Kamar dai yadda 'yan majalisar tarayya za su gwangwaje sabbin motoci Land Cruiser masu darajar Naira miliyan 125. Jaridar Diaspora sun wallafa a shafinsu inda suka bayyana cewa shi ma gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, bayan cika wata ɗaya da shiga ofis, ya sayo sabbin motoci guda biyu G-Wagon Mercedes wanda darajarsu za ta kai kimanin Naira miliyan 750. Sun bayyana cewa a jihar Zamfara dai ana wata ga wata, inda a kwanakin baya sabon gwamnan ya bayyana cewa tsohon gwamnati da ta gabata bata bar ko sisi a asusun gwamnatin jihar ba, sai gashi bayan wata ɗaya an shigo da sabbin motocin. A halin yanzu dai al'ummar jihar Zamfara suna cikin ruɗani. Jaridar dai sun bayyana cewa duk da an yi abin a sirrance, ana sa ran an shigo da motocin ne ta Aminu Kano International Airport da ke jihar Kano.